أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To dama manufan tadrib tun asali shine kwakwafa fikira. Ita fikira kamar yadda kullum nukan nanata mai yawa ba karatu ba ne. Hankali ne da Allah ta'ala ya ba mutum. To yana da ilimi, ya kuma san zamanin da yake zaune a ciki. To kuma ya san addini. Ba ana ce maka, ba ana dankara maka fikira ne a ce maka kaza za ka yi sai ka yi ba, ba shine fikira ba. Idan ya zama haka ne baka da fikira kenan, baka tunani, saboda tunani ne yadda yake tare da kai. Wannan tunanin ya ɗoro ne akan ilimin da kake da shi, da wayewan da kake da shi, da uwa uba hankalinka, kana da hankalin da kake da shi. Wani yana iya kasance ya yi karatu amma sai zan bai da fikira. Saboda mene? Tana iya shi ya jahilci zamanin ma da yake zaune a ciki, saboda bai san zamanin da yake zaune a ciki ba. Don mutane za ka ga sun ba su san zamanin su ba, amma sun yi karatu, sun san karatu a tarihi, amma ba su iya ɗauko karatun tarihin su jingina shi da lokacin da su suke ba. Saboda mene? Ba su san lokacin nasu ba. Rashin su sanin lokacin su shi sanya sanin su da addinin ya zama tsukake. Wala Allah su ɗauko abin da suka sani a tarihi su jingina shi da abin da yake na yanzu, amma ba su yi kama ba, su kuma ce daidai ne. Sai ya zama sun karɓi abin da yake ba daidai ba a matsayin shi ne daidai. Yakan faru sau da zaka ga mutane ainihin mutum ya ɗauko wani abu ya ce ya fassara tarihi, ya ce a lokacin manzo Allah kaza kaza ko an yi kaza an yi kaza, sai ya ɗauko wannan sai ya kwatanta shi da wannan lokaci. To amma shi bai san lokacin ba. To a dunkule sai ya karɓi abin da yake ba shi ne ba, ko ya kora abin da yake daidai ne, tun da ba gane ga lokacin nasa yi ba. Akwai hadisin da ke cewa ainihin malami wanda yake masanin zamaninsa abubuwa ba su rikirkice masa. Kaga malami wanda bai san zamaninsa ba abubuwa sa su rikirkice masa, saboda bai san zamaninsa ba. To ya ake sanin zamani? Da ilimi da information. Nake ce da information, kaga information yana da muhimmanci, kai ka san abin da ke gudana yau da kullum, ka san abin da kana tare da abin da ke gudana a yau da kullum, kuma gashi ka yi karatu, kuma ka san zamanin. Har a cikin karatukan nan ko har da abin da yake iya sanar da kai zamanin ka, wani lokacin ka. Ban ce wai akwai wani irin karatu na musamman wanda yake dole sai ka yi shi ba, don zaka ga ulama da yawan gaske mufakkiri ne kuma suna da tunani, sun saboda za in suka yi magana dangane da zamanin su zaka ga cewa sun san zamanin ne. Yawa. Ta haka suka bullo ma a wa'insu fikirori da suka yi ƙarfi a shekarun baya har suka iya kawar da su su ma da afka. Al misali a shekarun baya wannan sai dai mu ba ku labari, an yi wani lokaci da ainihin fikira ɗin kwaminisanci ya zama abin yayi, aka ɗauka shi ne ainihin mafita, Musamman ga al'ummun da aka dankara musu mulkin mallaka, musamman nan kamar munan Afirka da Turawa suka zo suka mamaye mu, suka raba ƙasan yadda nan suke so, suka tsaga, wannan ya ce nasa ne nan, wannan ya ce na ne san, suka tsaba tsakanin Faransawa, Ingilishi, Jamusawa, a Burtukalawa, Portugal, ga sunan ga sunan, suka zauna suka yi mitin, suka tsaga Afirka ɗin yadda ransu ya ga dama. Wannan ci ne nake da wannan ci ne, kuma ya kawo su ɗiban dukiyar da ke wurin. Suka zo kuma su al'umman da ke wurin ba sun dame su ba ne, sun ɗauke su ma kansu a matsayin dukiya ne, saboda haka sun bautar da su. Wanda aka ce a Congo cikin shekara 10 sai da sarkin Biljika ya mai da al'umman ƙasan daga miliyan 20 zuwa miliyan 10 cikin shekara 10, ya kashe miliyan 10. Da ainihin Congo ba a yi mata wannan kisan gilla ɗin ba, da ta fi kowace ƙasa yawa a Afirka, da ta fi Najeriya. Don a lokacin da suke da miliyan 20, Najeriya ba a kai miliyan 20 ba, a wuce miliyan 12 ba, amma su suna da miliyan 20. Amma cikin shekara 10 ya kashe miliyan guda, ya kashe miliyan 10 kai. To sai zama na lokacin da ake fafutuken neman yanci, sai ana nuna masu to ai tun da su yamma da tsarin jarikanci ne suka mallaki ƙasashen nan, sun ɗauke su kayan kasuwa ne. To kwaminisanci shine mafita, ko gurguzu wanda yake ake cewa a tattara shi dukiyan ya zama an ba hukuma ne, hukuma ita ke ta sarrafa dukiya ta ba kowa daidai gwargwadon buƙata. Haka tunanin wato ita hukuma ta zama ita ke da jari, ba mutane ba, ba 'yan kasuwa ba. Sai ya zama har gona ma kayan gwamnati ne, ba wanda yake da gona, sai dai ya zama ma'aikaci kawai a riƙa biyan shi. Kasuwa ma duk, kantuna ma duk su zama ba mallakin mutane ba ne, duk na gwamnati ne, sai dai mutum ya je a sayar mashi da abin da ya, kowa ya zama ma'aikaci kawai ana biyan shi. Haka nan sai zama wai an ba kowa daidai gwargwadon bukatarsa, sai zama kowa ya samu. To a lokacin ana ba mu labarin yadda abin yake, sai kowa ya ɗauka da daɗi saboda wahalan da ake fama da shi. To sai zama aka ɗauka shi ne mafita. To kuma shi wannan nizamin sai yana cewa abin da ya janyo ainihin ake danna mutane ana amfani ne da addini. Tabbas da gaske ne an yi amfani da addini wajen danna mutane, amma laifin ba na addinin ba ne. An fahimta ai. Su to saboda haka sai suka nuna shi ba ruwansu da addini, su ba su yarda ma akwai Allah ba. To wannan fikiran sai ya zama shine kawai kuma aka yi ta yayi, sai san ba su yarda da addini. Addini ana amfani da shi ne wajen makamin dan ƙwaƙwalen mutane da cusa musu wani tunani a bautar da su. Kuma abin da suke faɗi gaskiya ne, an yi amfani da addini hakan, an yi amfani da addinin Kirista musamman a Turai ɗin da kuma ma Afirka da suka zo da shi, sun yi amfani da shi a wajen makami na juya tunanin mutane, suka maishe su bayi. To shi ma addinin Musulunci kazalika, shi ma a tarihi an yi amfani da shi, ba addinin Kirista kawai aka amfani da shi ba. Su ma sarakunan da suka kafa daula da sunan addinin Musulunci, su ma sun yi amfani da Musulunci a matsayin makamin sarrafa tunanin mutane don amfanin kansu, don mulkinsu. Amma ba a laifin shi addinin ba ne, an fahimta ai. Idan mutum ya ɗauki addini ya murguɗa ma'anansa, ya maishe shi kayan da zai mallaki ƙwaƙwalen mutane, ya maishe su bayi, tambaya, addini nan ya yi laifi ko shi? Shi ya laifi yau ba, saboda shi addinin ba abin ba manufan addinin kenan ba. Shi addinin ya zo ya kwaci mutane ne daga bautan mutane zuwa bautan Allah. Bilhas addinin Musulunci, karin maka janar da ka don sukan tsoriya su wanda sukan jingina abin da suka sani dangane da tarihin addinin Kirista ne, sai kuma su ce Musulunci ma haka nan ne. To alhali da Kiristanci da Musulunci hanyoyinsu daban-daban ne, tarihinsu daban-daban ne. Kuma koda duk za a yi ƙoƙari a maida addinin Kirista ya kwaci bil'adama, ba zai yiwu ba, saboda an riga an gurɓata shi, an riga shi kansa addinin an riga an shiga an canza shi. Amma shi addinin Musulunci shi yana nan daram.
Illa iyaka communist wanda suka mummurguɗa, sun faɗi miyagun abubuwa, sun zuzzuba a cikin addini. To amma alhamdulillah sahihin addinin yana nan, shi bai ɓace ba. Yawa. Saboda haka ran da duk aka samu mufakkir wanda ya san addini ya kuma san zamani, to zai iya ɗago da mutane ya ɗora su akan addini a zamaninsa. Yawa. To wannan shine ainihin fikira fitacce. Sai na ƙoƙarin na muku cewa to su ma'abuta ilimi a cikin malamanmu su suka zauna suka yi nazarin fikiran kwaminisanci da ma fikiran yammacin duniya na jarikanci, da kuma yadda ma suka yi amfani da addinin Kirista suka maishe shi wani abu daban. To su suka dinga warwarewa. Don yammacin duniya sun nuna musulunci da mummunan kama, ba wani abu na alkhairi da suka faɗa dangane da musulunci. Sun rubuce-rubuce miyagu don su da shi suka yaƙi musulunci wajen kada ya shiga ƙasar Turawa. Saboda duk bature shi yana ganin musulunci a matsayin wani mummunan abu ne, saboda tun yana yaro abin da ake gaya masa kenan. To shi kuma daga baya kuma sai aka nuna mashi shi kiristancin ma shi ma bai da kyau. To shi ne su da suka balle su kuma gabashin duniya sai suka ce to ai ba mu kiristancin ma bai da kyau, shi ma ainihin makami ne na cutar mutane. Saboda haka suka ce su ba su ma yadda da addinin gaba ɗaya ba. To kuma suka kafa dauloli akan haka nan. To fikiran malamanmu wanda suke ma'abota ilimi shine suka zauna suka dunga warware shubuhohin da aka jingina dangane da addini, dangane da addinin musulunci bil akhas. Na'am, akwai shubuhohin da aka faɗa dangane hatta ga addinin Kirista ɗin wanda ke ba gaskiya ba ne. Yawa. Waɗansu abubuwan an faɗa ne na nuna kyama, amma me bai ba daidai ne ka jimlata ka ce duk addini abu ɗaya ba ne. Kowane za ka lura da shi ne a yadda yake, ba ka gwama ka ce masu addinai ba. Saboda suka warware al'amari, ga yadda shi musulunci yake, ga yadda su wa'annan suka gurɓata addinin Kirista suka maishe shi wani abu daban, ga kuma yadda suka yi amfani da shi, ga kuma yadda shi addinin musulunci ya fara, da yadda kuma in su ma suka ɗora su ma suka ɗauke shi suka maishe shi makami na mulki, suka yi zama mulkin duniyar su ya dame su kawai ba ma addinin ba. Kuma sai ya zama su ake nuna a matsayin alamomin addini, sai ya zama an ɓata ma'anan addinin da sunan cewa ana ganin kamar sarautar sarakai ne shine addini. Suka dinga warware wannan shubuhohin, suka dinga warware har mun aka sami mutane wanda suke tunanin addini sahihi a wannan zamani, suke kuma tunanin zai iya wa addinin musulunci ya dawo ya kuma gudanar da rayuwar mutane yadda ya kamata kamar yadda ya gudanar da shi a na farko. To ba ƙaramin aiki ba ne wannan aikin fikira ɗin, don rubuce-rubucen da suka yi suna nan hatta kai mutu muna iya cewa ma wannan afkar ɗin nasu ne shine ya rusa fikiran kwaminisanci, wanda daga baya ya zama su da kansu ma ɓoye ma littattafan da suka rubuta da farko, don sun ce ainihin ilimi ne, science. Wai dama ɗan adam yana tafiya ne a mataki-mataki. Wai na farko zai fara a matsayin nizamin su wanda suke feudal, ban zan muku fasarin shi ba. Akwai wani nizami da suke da shi da suke ce mashi feudal, wanda yake zai zama akwai mai gona, akwai ma'aikaci, akwai su mutane, shi mai ne gona, su kuma suna mashi aiki yana biyan su. Su a wurin su gona ba kamar yadda muke a nan manoman su suka mallaki gona, amma su a wurin su da wanda ake ce ma manoma masu mallakan gona, galiba ma'aikatan ana biyan su ladan aiki ne, amma ba su suke da gona ba. To mun ba mu da irin wayannan wanda ake ce musu peasant. To za ka da akwai tsarin da ya zama shi ƙasa na sarakai ne, su kuma hawa-hawa, akwai masu mulki ma hawa-hawa ne da masu mallakan dukiya. Dukiya gaba ɗaya na hannun 'yan ƙalilan ne waɗanda suke riƙe da shi. To shi tsarin wannan feudalism, daga nan kuma sai in mutum ya fara akan ya fara kai primitive zai fara, Na ma tsarki muku, wai dan adam ya fara daga primitive ne, ya fara ne daga bai san komai ba. Asalin shi ma wai biri ne, wai biri ne ya kakkaɓe, ya cire jela, ya kakkaɓe gashi, ya zo gari. Haka suke cewa. Amma ba mu san dalilin sauran birori har yanzu ba su kakkaɓe jelan su dawo gari ba. Wato wai shi ya fara ne bai san komai ba, ainihin kamar biri ne yake ya dinga ya ci gaba, yana ci gaba, ya ci gaba, sai ya zama yana yawo, yana tsintsintan 'ya'yan itatuwa yana ci, yana kuma farauta, yana gasa nama. Shi kenan ana nan har ya gano dabaran wuta, ya gano gashi ne, ya ci gaba, yana ta ci gaba, ya gano da yana amfani da dutse ne, ya gano amfani da wuta, ya gano kaza, ya fara yin wuka, ya fara kira, ya yi mene, gashi nan yana nan, yana nan, yana nan, yana nan, ya dinga ci gaba, sai ya zama feudalist. Ana nan ya koma capitalist, dan jari hujja. Daga nan kuma sai ya ci gaba, ya ci gaba, sai ya zama dan communist, dan gurguzu kai, socialist. Daga nan ƙarshe in ya ci gaba, gayan ci gaba, kai ya waye, to sai ya zama dan communist mai ra'ayin Karl Marx. Wani ne mutum sunan shi Karl Marx, shi ne ya fito da wannan ra'ayi. A zo a raka ana ce ma tsarin Marxanci, mutum ne Marx din. To wannan wai haka nan dan adam ya fara haka nan, ko da ke masu mutane da suke koyar akan nan a makarantar tsarin suna koyar da cewa mutum biri ne. To muku mun san cewa al'amarin ba haka ba ne, sun ƙiyarda da addini, tunda ko a cikin Bible an nuna mutum na farko shine Adam. Amma yadda in ka karanta Bible, in ka karanta lalle za ka fahimci al'amuran dangane da al'amuran Allah zai gurɓace maka, don al'amarin da akwai rikirkitarwa. Shi yasa ba za mu iya cewa za a sami mafita hata a addinin Kirista, don ba zai yi ba. Wasu a cikin addinin Kirista an nuna cewa shi Adam shine mutumin na farko, kuma shi ya zauna ne a wani lambu, lambun kuma a nan ƙasa yake, wai a wajen Saudi Arabia ne ma lambun yake, amma ba sai inda yake ba yanzu. To a cikin lambun nan, yana cikin lambun nan sai aka ce mashi kai ya ci, kai da ci wata itaciya. To sai Iblis sai je kutun kutun ya sa shi ci. Wai sai Allah, wannan tatsuniya fa nake ma kwaki haka a babu, wai sai Allah ya shiga, sai ya ji motsin Allah yana shiga cikin lambun, maza maza ya je buya kada Allah ya ga. Sai Allah ya shigo, sai bai gan shi, ya ce Adam ina kake ne? To kun ga shi Allah nan wani iri ne, ba kamar wani mutum ne yake nan. Gashi wai an ji motsin sa yana shigowa lambu, maza maza aka zuba a guje aka ɓuya. Sai ya zo ya dudduba ya duba bai ga Adam ba, ya ce Adam, Adam, Adam ya shiru, ina kake ne? Adam ya shiru. A can ya ce, ya Allah, ai ina jin kunyanka ne don ba ni da riga. Ya ce aka yi baka da riga? Halaka ce ta ce nan da nake gare. Ya ce to ne wa ka yi gaci? Ya ce matan da ka bani na ita ta sani na ce. Ina take ne? Ta ce ni ma ina jin kunya ba ni da riga. Ita ma ta ɓuya. To kun ga Allah da zai shigo lambu ya duba bai ga mutum ba. To kaga wannan irin Ubangiji, ai kaga zaka ya ga zaka gane Allah haka nan. Allah ta'ala laysa kamithlihi shay, bai kama ba abin da ya kama da Allah. Allah shi ya halitta, saboda haka bai daidai da halittarsa ba, bai kama da halittarsa ba sam. Waye halitta? Duk abin da ka gani ba Allah ba, Allah ne, saboda haka ba abin da ya kama da Allah sam. Ba a sifata shi da mahalukai, balantana a sifata shi da wai gashi an ji motsinsa ya shigo wuri, har an ji tafiyansa, har ma ya sa ido bai ga mutum ba, ya razuwa bai gani ba. To haka in wa'annan suka zo suka ce ba su ma yarda da addinin ba, ƙarya ne ma, tatsuniya ne kawai. To za ka ga cewa ai to ta yi ka ce suna da gaskiya ta wani hanya, domin shi addinin bai ba su mafita ba. An fahimta ai. Su ba su fahimci wane ne Allah ɗin ba, don kamar yadda Amiru ke cewa awwalu dinin ma'arifatu, farkon addini shine sanin Allah. Sai ka san Allah kake gane manzon Allah, sai ka san Allah zaka san manzon Allah, sai ka san manzon Allah kuma kake sanin Imam hujja ɗin zamaninka.
Sai ka san hujjan zamaninka kuma kake sanin addini. To kun ga fikiran addini a yammaci lalle gurɓatacce ne, ba kuma zai iya baka mafita ba sam. To amma addinin musulunci son ba haka ba ne ba. Shi Allah ta'ala shi ya halicci komai, kuma Adam ba ya fara daga jahilci ba ne, da ilimi ya fara. Shi annabi ne ma, shi ne har ma ya zama ya fi mala'iku ma ilimi. Don Allah ta'ala da ya bijiro mala'iku da su wa'yansu abubuwa, ya ce me sunan wa'yannan? Sai suka ce ba sani ba. Sai aka ce, ya ce Adam ba su labari. Sai Adam ya dinga baya ga masu komi da komi da komi da komi, saboda shi Allah ta'ala ya ba shi kimsassan ilimi. Shi ana hura ma Adam rai fa ya sujada na godiya, ya ce ya Rabbi, na gode maka da kai ne mutum. Sannan kuma Allah ce to barka zuwa Adam. Sannan gashi nan har ma aka ce ya duba sama ya ga haske kamar rana, ga an sa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ya ce to wannan ya ce ya Rabbi, kayi wani mutum ne kafina, na ga wani sunan wani ka gwama da sunanka. Sai ce wannan da kaga sunansa wanda zai fito daga tsatsanka ne a ƙarshe, shi domin shi na yi komi. To har aka ce Adam ya ce to sai a rubuta masa la ilaha illallah a yatsan babban yatsan dama, Muhammadu Rasulullah a yatsan hagu. Aka rubuta masa ya zama zanen hannunsa, har ya sumbanci Muhammadu Rasulullah ya ce ai ya ɗana ka gaggauta zuwa don ka cece mu. To kun gani shi ba ya fara daga jahilci ba ne, daga ilimi ne. To kuma ba inda aljannan da aka sa shi ba a nan ba, wani lambu ne a nan doron ƙasa ba. Aljanna ne da muke hankoron komawa, wanda wannan ƙasan za a baje ta ne a kece sama a buruntumo da rana da taurari da a baje su a wata ƙasan ba wannan ba. Ita kuma ita wannan gidan aljannan da babanmu ya zauna wani wuri ne daban a birbishin saman bakwai. To wannan aljanna ne daga nan aka sauko da shi, aka sauko da shi da shi da Iblis. To kun ga muna bayanin ainihin halitta da yadda ya fara da sauran, zaka ji bayani ya fita fes, baka da wani shubha dangane da wannan. Yawa, ba za ka sami kirkicewa dangane da al'amarin halitta, wane ne ya halitta kuma don me ya halitta ba. Saboda haka shi Adam ya san abin da ya zo da shi doron ƙasa, ya san cewa ya zo ne a gwada shi. Domin lokacin shi da aka ce Adam da yake ya san aljannan da ya zauna, da aka zo da shi doron ƙasar nan an ce sai da shekara 40 yana kuka na barin gidan aljanna ɗin, saboda can ba komai na wahala sai daɗi kawai. To yanzu kuma nan ya zo nan yanzu sai ya yi noma ya ci tuwo, sai ya sha wahala. To kuma Adam lalle ba ya zo ne ba, ɗan Adam ba primitive ya fara ba. An ce Adam ma har ya zo da hadda takobi da wuƙa da wuta da abubuwa ma, ya zo da wasu abubuwa daga aljanna ya zo da su, hadda aska da sauransu da sauransu, duk wayannan ya zo da kayansa. An fahimta ai. So ba dan adam ya zo fara yana tsinci tsinci ba ne. Kuma an ce tun malo kayansa na farko, Kabil da Habil, an ce ɗaya makiyayi ne ɗaya manomi. Kun ga tun lokaci ba suna yawo ne kamar dabbobi ba, kamar yadda suke sawalawa yana mutane sun fara ne suna tsinci tsinci, su tsinci 'ya'yan itatuwa su ci, suna tafiya kamar birori, daga baya ne suka waye. San ba haka ba, da ya fara da ilimi. Babanmu Adam annabin Allah ne. Shi ɗan adam bai fara da jahilci ba. Na da yake mutane sun zo a doron ƙasa, ana iya samun waɗansu su shiga wani lungu yau da kullum su manta asalinsu, har ma wasu kila ma su tafi babu riga. An fahimta ai. To amma ba nufin shine asalin mutum ba. Dan adam ɗin ya koma jahili ne daga ilimi, ba asalinsa jahili ba ne, asalinsa mai ilimi ne ko da ya zama jahili, kuma asalinsa shiryayye ne ko da ya ɓace.
Shi yasa ake turo annabawa su riƙa shirye da shi. Don haka mafi yawan duniya yanzu za ka mutane fanɗararru ne, ba kan tafarkin addini suke ba. Don aikin annabawa shine su shiryar da mutane, su nuna musu hanya. To kuma tun da an ka aiko annabi na ƙarshe, yanzu aikin al'ummansa ne shiryar da sauran mutane. Yawa, wannan shi aikin da ya hau wannan al'umma kenan. To ina muku magana ne dangane da fikiran wayansu mutane da suka ya zama ya sami fanɗarewa, saboda haka dole ne ya fanɗare da fikiran da yake da addinin da bai ba da amsa ba, addinin da bai baka amsa kan cewa kai ne wane, daga ina kake, ina za ka, nan inda kake me ya kawo ka. To addinin da bai ansa maka wannan ba, aka ce daga ina kake, ka ce asalin kabiri ne, ka karkaɗe jela ka zo gari, ko kai asalin ka ɗan wannan Adamun ne da yake zauna a wannan gadin ɗin, da kuma Ubangijinka shine wannan Allah da yake shiga cikin gona ya duba bai ga wanda ke gonan ba. Kaga za ka ga wani irin, za ka ce wani irin abu ne haka, in shi ne tunaninka. To shi ko addini ya baka mafita ne, ya ce maka ka zo nan ne a gwada ka, ya ce maka kai ɗin da ka kanka ɗin nan, to wani ne ya yi ka, kuma ƙasar nan da kake ɗora a kai kake zaune a kai wani ya yi ta. Arzikin da ka gani wanda aka sa a doron ƙasa wanda kake rayuwa da su, sawa'un an da abubuwan da suke tsirowa ne da ruwa da kake gani da kuma dabbobi da kake amfana da su, to wani ne ya yi. Sama da kake gani da taurari da wata da rana, duk shi wannan ya yi su. To kuma yadda ya tsara ka ga rayuwa tana iya maka a nan ɗin, duk an shirya maka ne. To wane ne wannan da ya wannan? Shi ne Allah Ta'ala. Saboda mene ya yi? Ya yi ka ne, ya yi wannan ƙasan kuma ya aje ka domin ya gwada ka. Wani irin gwaji? Ya ga me za ka yi. To ya barka ne wawai? A'a, ya aiko maka da shirya, ya ce ka yi kaza ne, ka yi kaza, ka bar kaza, ka bar kaza. In ka yi wannan ka rayu bisa wannan, to shi kenan kai lafiya lau. To bayan wannan rayuwar akwai mutuwa, wani lokaci za a mutu. Ka rage ganin mutane suna shigowa ta hanyar haihuwa, suna komawa ta hanyar mutuwa. Mutum a haife shi jariri, a yi tarbiyya shi bisa tsarin Allah Ta'ala, sai shirya shi ɗan adam yana bukatan tarbiyya ne. Don haka ne ma sai in ya fito jariri, sai fito jariri bai san komai ba, sai a ta masa tarbiyya a hankali, ana tarbiyya, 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 har ya zama a hankali ana koyar da shi. Kuma shi yana bukatan a ilmantar da shi. To yana taskace ilimi, yana ajiyan ilimi. To in kuwa sauran dabbobi ba haka suke ba. Kun ga sauran dabbobi su ba makaranta suke zuwa ba. Kamar tsuntsaye za ka gansu su tun kakannin kakanninsu suna yin sheƙa ne, har yanzu kuma abin da suke kenan. Har da su tunanin cewa to wanda mai za mu riƙa yin sheƙa, mu riƙa yin skyscraper mana, mai dogayen gine-gine kawai abin mu mana. Ya kamata mu yi mitin. Ko kuma shanun nan da muke yankawa, ana ta yanka su ana cina musu, ya kamata su yi ƙungiyar shanun Najeriya su ce ya isa haka nan, yankan ya isa haka nan, daga yanzu duk wanda ya zo kusa za mu soka masa ƙaho, sai dai a yarjejeniya. In kuma za ku yanka mu, to lallai sai dai ku ba mu ladan yanka ɗin. Ko taɓa jin shanu sun taɓa mitin? To shi yanzu sai da aka yi su kenan, ilhama an kimsa musu ne. To kuma abin mamaki, wayansu za ga su kimsashen ilimin nasu da shi suke amfani, kuma suna iya gane abubuwa, su irin abin da za su iya yi. Al misali yanzu da jaka za ta haihu, ta ɗan lallashe jaririnta ya ɗan kwana biyu, in suka yi tsere sai ya tsere mata bindin kyau kuwa ya fi ta gudu. To shi ko ɗan adam wai in ko aka bar shi, in ba wannan tatsunan ki da kun ga wani tatsunan kiriko ko wai ɗan kiriko, wai shi wani ɗan ƙiriniya ne, wai shi ya ce ma uwansa ne ya shi fa a haibo shi ya isa ka ta ce a haibo ka, ya ce kawai ni a haibo ne, wai sai aka haifo shi.
Tatsuniya ne ba. Sai ya fito, da ya fito shi kenan sai za ta yi mashi wanka, sai ce ni ba sai ta yi ba, ya kima za a yi maka wanka, ce ba da buƙatar wankan ki. Wai sai ya tsalla kawai, ya birgima, ya birgima, shi kenan ya tafi abin shi. Wai shi ne Kirikuk, shi ne suke ce ma ɗan guntun nan na Kaduna wanda ya sai ce mashi Kirikuk. Saboda shi, amma shi Kirikuk inda ake yi na katun, ko ke ba san ko kun ga katun ɗin ba, kuna ga Kiriku ɗin katun an ce shi yana taimaka mutane, amma shi wancan Kiriku ɗin mugu ne. To wannan a tsabibin Kiriku da aka yi katun ɗinsa, ina jin na Faransa ko amma an fassara da Hausa ko? Ko Faransa da Faransanci ne asalin shi suka yi hadda Hausa. To shi ke shi kun ga shi kaman wani halitta ne suka sawwara kaman ba bil adama ba. To shi bil adama sai Allah ta'ala shi da masa yana bukatan tarbiyya tun yana ƙaramin yaro, ya girma a hankali. To yana hankalta a hankali, hankalinsa ke karuwa, kuma ana shigar masa da ilimi. To kuma akwai abin da yake bukatan ya sani a daidai waɗansu shekaru. Wato in aka ɓata ma yaro yarantansa ya girma, to ainihin an gama lalata mashi al'amari. Tunda akwai abin da yake bukatan saninsa ne tun yana ƙaramin yaro. In shi karatun yana tafiya da shekarunsa ne. Akwai na mustawan kamar yanzu da ake makaranta ana yin nasari wanda na raino, sannan aka fara na raino, sannan ma a ce akwai ma wanda suke ce mashi ma prep, kamar barka da zuwa, sannan kuma a fara aji ɗaya, ai aji biyu, gashi nan gashi nan gashi nan, kowanne karatun hawa hawa ne abin da ake koya masa. To in ya sa'a ya sami irin wannan kyakkyawan tarbiyyar tun daga kyakkyawan raino, ana rainonsa har ya fahimci abubuwa, yana girma yana girma yana fahimta. To in yi sa'an tarbiyya kyakkyawa, sahihin tarbiyya da addini sahihi, ai wannan shi ya dace. In ya girma a haka to za a sami mutumin da za a ce masa kamilin mutum, kamilin mutum, kamilin mutum wanda ya san kansa, ya san ubangijinsa, ya san mai ya kawo shi duniya, ya kuma ya dace da yin abin da ya kawo shi domin ya yi. To shine wannan zai mutu lafiya ya kuma tashi lafiya lau. To duk bayan duk da muna zuwa nan ɗaya a hankali a hankali a hankali, daban daban daban, ana zuwa ana mutuwa, ana zuwa ana mutuwa. Akwai lokacin da za a yi mutuwan gaba ɗaya, an gama rayuwar duniya, za a kawo ƙarshen ita duniyar ma gaba ɗaya, kowa ya mutu. Sannan kuma Allah ta'ala bayan ya ɗauki ran kowa har da na mala'iku, sai ya so tayarwa, sannan kuma ya shirya ta da matattu. Wannan ƙasar a baje ta, aka ce za a yi ruwa ne, za a yi har kwana 40 ana ruwa, komi sai ya narke ya zama taɓo. Sannan Allah ya turo iska ya busar da komi, ita ƙasar nan ta zama ta koma ta bai ɗaya kamar shimfiɗan nan, ba tudu ba kwari, don an baje duwatsu komi an komi. Yanzu kuma bayan an maishe shi ruwa tamkar taɓo, sannan a turo iska a busar da shi. Lokacin da aka yi wannan ruwan akwai ruwan rai wanda ya raya duk jikunan mutane, duk mutane sai su rayu amma ba rai, duk ga jiki ya dawo. To sannan kuma bayan ya zuburi ya zama ƙasa ba kuma taɓo ɗin, sannan sai a tashi mala'ika mutuwa ce ya hura rai, sai rayuka duk su zo duk su haɗu da gagunan jiki, sai kowa ya dinga fitowa kamar ya farka bacci. To tashin kiyama ke, sai a tattara mutane wuri ɗaya ranar a hisabi, ranar kowa zai san abin da ya aikata. To kun gani, kaga mutum in ya zama ya san abin da ya kawo shi, ya san abin da za shi tara, ya san kuma Allah ta'ala yana da wuta yana da aljanna, akwai sakamako, gidan sakamako na kyakkyawan aiki da sakamako na mummunan aiki. Yawwa. To idan aka je wannan rayuwar, za a je inda babanmu Adamu ya fito ne, a zauna cikin jin daɗi ba wahala kuma rayuwa kuma ta dindindin. Da tun farko an halicce mu duk an zuba mu aljanna ne. In aka ce mana akwai wahala za mu ce wahame Mu sani ba. To tun muna ce shagalin mu za a ce aka ce ai wani wuri har sai an yi noma, za a ce noma ba za mu gane ba, za mu gane ba. To amma nan mun zo yanzu mun gane komai da komai. To muka je can za mu fi gane jin ni'imar da Allah ya mana. Allah ya sa mu dace. To muna magana ne dangane da lallai mutum ya zama ya san abin da ya kawo shi, ya san abin da yake. Fikira tana da muhimmanci. Shi kuma fikira, yadda ka san kana cin abinci, ko ba kana gama cin abinci ba ne. Kun san wani ce ba mutum yana cin abinci ya rayu ba. To yana iya lissafi ya ce kai kai kai, tun da aka haife ni zuwa yanzu na ci buhun shinkafa ya kai kaza, to daga yanzu ba zan sake ci ba, ya isa kan. Zai yiwu? Ai sai ya kanjame ya mace. To kuma idan haka kuma riga da ake wankewa, da za ka ce kai kai kai, sabulun wanki na sai ya yi ni kaza, kullum ina ta wanki, to daga yanzu ba zan sake wanki ba, na wankin ya isa haka. Me mutum zai zama? Yau kazami. Ko kuma ya ce kai, wankan ya isa ka, ba zai sake wanka ba. Kaga ba za ka daina yin wanka ba, kana ta yi. Ba za ka daina wanki ba, kana ta yi. Ba za ka daina cin abinci, za ka ta ci. Ko ba lura ba? Haka nan don matukan kana rayuwa za ka yi abubuwan da kake buƙata don rayuwa. To haka nan za ka yi sallah. Shi kuma sallah shi ma abinci ne, yana abincin ruhi ne. Shi ran don a cikin gangan jikinka akwai rai. Shi rai ɗin yana rayuwa ne da ilimi da zikiri. Saboda haka shi ma kamar yadda gangan jikinka yake son tuwo, ka ci abinci, ka sha ruwa, ka yi masa, ka wanke shi, ka yi wanka, ka shafa mai, gangan jiki ake ma wannan. To shi kuma ran nan shi ma yana da nasa abincin, shine sallah da azumi da azkar, karatun Alkur'ani da addu'o'i da sauransu. To shi kuma da shi yake rayuwa. To kuma haka ma fikira wanda ke zuwa ga kwakwalwanka, to shi ma kana ciyar da fikiran ne. Saboda shi ma kamar yadda mutum idan bai sami tarbiyyar addini ba yana iya fanɗarewa mai daga bautan Allah ya koma bautan mutum ko bautan wani Allah. Kamar ga wasu mutane daga suna sassaƙa abu sai ubangiji ne. Allah ya sauke. Mutum ba shine da kansa ba zai kawo, zai jawo gungume ya kakakka ya sa shi a ruwa ya taushi, ya zo ko gatari ya sassaƙe shi, ya gogoje gogoje, zo ya mashi kai da ƙafa da sauran shi, ko ya taimake shi. Kai, wannan irin lalacewa da yawa yake. To ba kai ka yi shi ba, ya za a yi zai ba zai taimake ka, alhali kai ne ma ka yi shi. To amma ɗan adam sai in ya lalace sai koma haka asfalar safili, sai ya lalace ya zama kuma wai shi ma abin da ya yi ne wai ubangijinsa. To fikira tana buƙatar bayan shirya, kuma fikira ma tana buƙatar ma a riƙa mata nata abincin. Shi yasa kuma masu ƙoƙarin su tura maka fikira ba mai maras kyau, su ma suke ƙoƙarin su dinga kawo maka shubha, su dinga ce maka kaza ai kaga kaza ai kaza. Akwai abin da muke ce ma proof. Proof shine na hankali, a ce biyu a tara da biyu ya baka huɗu. Ko kuma in chemicals ne aka ce ka haɗa wannan launin da wannan launin zai baka wannan launi, ko ka haɗa wannan ɗanɗanon da wannan ɗanɗanon zai baka ɗanɗano kaza, ko ka haɗa wannan ƙarfen da wancan zai baka iri kaza, irin sauransu. To haka nan shi wannan shi proof ne ake. To akwai abin da ake ce mashi mugalada. Shi ba proof ba ne, ya kama da proof. Shi mutum ne zai maka wani irin abu, sai ka ɗauka da gaske ne, alhali kuma ba haka ba ne. Maka wani misali, sai ce misali sai ɗauko lemu, sai ce kun ga lemu, kun gan shi, kun gan shi curare ko? To zaƙi yake da shi. Ha, me yasa lemu yake da zaƙi? Ai curare ne. To kun ga ƙwallon nan ba ma curare ba, to ƙwallon ma zaƙi ke gare shi, sha ka ji. To duk curare zaƙaƙe ne. To amma yanzu abin da yake ƙwarin na muka, tun da lemu ya cure shi yasa yake da zaƙi. Ƙwallo ma ba shi ya cure ba shi ma, to ba shi ma sai ya zaƙi ba. To ba ma ƙwallo ba, idan ma ka sami akwai, kun san abin ake ce ma kankana ko, shi ma ba curare ba ne. To kun san akwai wanda ake ce ma guna, shi ma ya kama da kankana, shi me yake da shi? Yawwa, to shi ma curare ne. To ba duk curare ne zaƙaƙe ba, curi daban, Zaƙi daban, zaƙi ko ɗaci daban. Saboda haka kowane ana sanin shi ne a yadda yake. To shi mai mugalada zai ƙoƙari ya nuna maka wani abu, tun da wannan abu kaza ne, to shi ma wannan haka yake. Sai ka ce ai eh kuwa, alhali kun ba haka ba ne. To me yasa lemo yake da zaƙi? Saboda curare ne? Oh, saboda haka Allah ya halicce ɗabi'ansa ne zaƙi. In yi ga dama yana yin shi da tsawo. Ba ku ga mangwaro ba wanda akwai mai ɗan tsawo yana kuma da zaƙinsa? Ko wasu abubuwa suna da tsawo suna da zaƙi, wasu kuma dunƙulallu. Shi abu mai zaƙi wani launin sa kore ne, wani launin sa ja ne, wani launin shi ga su yadda Allah ya yi shi, haka Allah ya yi shi. Sannan kuma sukan ce ainihin kamar wannan duniyan ma ai ba wai wani yi ta ba, ba ga ta nan ba. To wa ke gudanar da ita? Ba kamar ga gini, mutum ya gama gini ya tafi ya bar gini, amma suna ba da misalin agogo. Ba wani ya agogo ba tuntuni gashi yana hannun kai na ta aiki, to shi yake gudanar da agogo? Ba tuntuni ya yi ba, kasiya kila ma a wata ƙasa yake, gashi kuma yana ta maka aiki. To ya kamata wannan duniya in ma wani ne ya manta da ita, ba shi yake gudanar da ita ba. To sai mu ce maka to na ji shi agogon ka ɗin da kake cewa wani ne ya yi, haka ne, wani ne agogon. To amma da ya agogon sai ya agogon ya dinga aiki kenan, bai kan lalace ba? To ba ka kan je ka gyara ba? To ka taɓa jin an ce an ba da sanarwa a dakata jama'a, gobe rana ba za ta fito ba, za a mata sabis? Me yasa komai ke tafiya ke gudana in ba wani ne ke gudanar da shi ba? A wani ke gudanarwa, wani nan kuma kamil, saboda haka yin wani ne yawa. To wani ma ya wannan mulkin kuli, to afkar idan suka dinga zuwa mugalada iri iri, za a ƙoƙari a sa maka wani irin tunani na daban ta mai wa kai ka bi. To zan so bayan sallah in ɗora akan irin wa'annan afkar ɗin daban-daban, da yadda harkar nan ya fara, da yadda irin fikirori suka dinga shigowa, da wanda ainihin mu muka gina tun asali a kai, da abin da ya bambanta mu da saura. Amma sai bayan sallah insha Allah, don lokacin sallah ya kusa insha Allah. Yanzu a yi shirin alwala.